Yana zuwa ya yi haka, ana ta kuwa, ya jawo ni, na aza taimaka man zai yi hitar da ni. Wai ashe wuƙa ce ya riƙo zai caka ma haka. Ana ta kuwa, an ka jawo ni na hita. A gyan kuma ya ƙara bina da gudu, ina ta gudu, ina ta gudu, ana ta kuwa, magudanar ruwa ina gudu, ina biɗa hanya. Kawai daga can kawai sai ya juya kuma an ka riƙe shi, ya mai da wuƙa ya aji. Kuma na samu gidan da lallaɓe, wai can ya isko ni kuma wai in tanka ya ci ubana dan uwata.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights.
A mi a cikakken sunanki?
Nasiba.
Nasibawa?
B Khalid.
A daga ina?
Asibitin Shagari.
Nan cikin garin Gusau?
Eh.
A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke reshen jihar Zamfara a nan Kambari Plaza, dole cikin garin Gusau. A me ke tafe da ke?
A wanda ke tafe da ni, ƙawata ce ta jani ta kai ni cikin wani gida. Sun ka shaƙurin da ita da 'yan uwanta suna buguna. Ana haka sai wani gaye ya zo da manya da ƙananun kaya, ya ɗauko ƙaciro zai caka min, ana ta kuwa, ya kuma ja ni ya hita da ni. Kuma a ya ƙara biya ta ni gudun rai, kuma ya ƙara ɗauko zai caka ma, ana ta kuwa, ana yayi hankuri, yayi hankuri dan Allah. To shine kuma na je na gaya mahaifinta, wai sai cewa in ban magana ba sai na ga gida ba, in yi hankuri gida ka a jike su da hankali na bai kwanta ba har yanzu.
A yaushe abun ya faru?
Jiya misalin ƙarfe 6 na yamma.
Misalin ƙarfe 6 na yamma. A me ya haɗa ku ta sa hai wayancan matan sun ka jaki suna dukan ki a cikin gida?
Dama tana da yawan irin musguna ma, in ta gani sama hanya ta kama dongora ta haka, ina nuna mata ba ni su ta bari.
Me yasa take miki haka nan?
Kawai dai haka nan dai, ni ma ban san me na tsare mata ba.
Amina yake ce ko aboki yake haka da
Wallahi ko guda babu.
Amma in ta ganki sai ta dinga takura miki.
Zaman shiya ne, tun abun bai damu na har yana man ciwo a raina, ban jin daɗin abu. Na gaya ma mahaifiyarta kuma ban sani ba. Ta mata magana ba ta mata ba, ban dai sani.
A lokacin da sun ka shiga da ke cikin ɗaki suna dukan ki, a su nawa ne?
Wallahi ni sun hi 10. Hijabi da ta ɓarke, riga ta baya ta ɓarke ita ma.
Kamar ya, wani irin duka suka yi miki?
Kowa kulli ya ka kai mun, bugu suka kai mun ta ko ina, an kama kure man wuya haka, ni samu ni ja hijabin da ƙyar ta yi haka.
Kuma ba a gaya miki dalilin da yasa ake ba su gaya miki, ba san dalilin da yasa suka miki wannan abun ba?
Ban san dalili ba. Kawai tsakani na ita tsarguwa ne, bayan tsarguwa ban san akwai wani abu ba, ban san me na tsare mata ba ni dai duniya.
Ok, lokacin suna cikin bugun ki ne sai ga shi wannan matashin ya shigo.
Yana zuwa yayi haka, ana ta kuwa, ya jawo ni, na aza taimaka man zai yi hitar da ni. Wai ashe wuƙa ce ya riƙo zai caka ma haka. Ana ta kuwa, an ka jawo ni na hita. A gyan kuma ya ƙara bina da gudu, ina ta gudu, ina ta gudu, ana ta kuwa, magudanar ruwa ina gudu, ina biɗa hanya. Kawai daga can kawai sai ya juya kuma an ka riƙe shi, ya mai da wuƙa ya aji. Kuma na samu gidan da lallaɓe, wai can ya isko ni kuma wai in tanka ya ci ubana dan uwata. Wai gobe a rale zai tafiya, ba abun da za a yi wallahi sai ruwan sama. Ba hankali na bai kwanta ba, nan jini duk ya kume man ga kafa, ina ta tattakawa. Na je na gaya mahaifinta misalin da isha'i, na gaya babanta, babanta wai dan Allah na annabi akura gake gai ki hankuri, gake gai mahaifin ke san da wagga magana, dan Allah ki ruha ma asiri ki bari zan mata magana. Na gaya mishi nace na ga wani saurayi, wasu yaka ce mini i wannan saurayin ina ganin saurayin ta ne wannan, amma bari zan mata magana. Sai nuna ma aka in kyali ba sai na haɗi ba, kuma ni ganin nake wagga magana ba magana kyalewa ba ce.
A to ke gaya ma iyayen naki?
Gaskiya ban gani ba.
Akwai inda kika ga ki ba da labarin maganan koko a daga wajen mahaifinta sai nan?
Daga wurin mahaifinta sina.
To yanzu dai ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke Kambar Plaza a nan dole cikin garin Gusau. A me kike buƙata wannan ofishi miki?
Ni dai ina so a taimaka min dan Allah a ɗan yi ma iyaka da mutanen nan, saboda abun ya ban tsoro ƙwarai. Abun ya ban tsoro da hannun ya ƙyale maganar. To renin hankali ni ga biyu baya. Ni na tsoron wani abu ne shi yasa.
Allah ya sauwaka. A ran kai ɗaya, gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana kuma Hassan Haruna Farangana, Sakatare Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga wannan baiwar Allah da ta kawo koke a gaban ku cewa wata yarinya tana yawan tsokanarta ta hanyar bugu ko kuma zungura da sauransu, hatta kai ga jiya sun jata da ita da ƙawayenta sun sa cikin ɗaki sun dinga dukanta, inda wani ya taho ta yi dibin taimakonta zai yi, ya jawo hannunta ya fito da ita, ya ɗauki wuƙa zai daka mata da gasken gaske, inda an ka riƙe shi dai ta samu ta kucci ta gudu.
Ya ake ganin al'amarin? Duk ita hankalinta ya tashi sosai sai ta garzaya wannan ofishi.
Eh, to alhamdulillah, kamar da ka san mun saba, ta kawo kokenta, mun anshi kokenta ko mun saurare ta, mun sake shiga cikin issue din, kuma mun inviting din shi wanda matsala aka ke koken akan shi. Don yanzu haka mun riga mun setting up da cewa za mu yi mu hannunta su ga appropriate authority, ko in ce a security, irin 'yan sanda da abin muka ganin su ne da alaka na binciken wannan matsalar. Insha Allah komai yanzu yana ƙasa, ko mun yi abin da ya kamata mu yi akai. Alhamdulillahi, kuma za mu ci gaba da biya domin mu tabbatar da an yi mata adalci kamar da ta roƙa ko kamar ta yi magana a kai. Sannan duk daga nan ne muke iya ganin cewa mu bi matsalar, mu tabbatar da an yi mata adalci kuma an yi hukunci kan gaskiya, insha Allah.
To, ranka ya daɗe, duk da yake kasancewar yanzu abin zai ja lokaci wurin kamo bakin zaren, saboda ita hankalin tashi yake yanzu haka, don ko natsuwa ba ta da na zama gida ko yawo, kasancewar wannan abu da ya faru. To za abin zai ja lokaci ne ko kuwa za a yi abin emergency ne?
Ai shi yasa Ai shi yasa muka ɗauki matsala akan emergency, saboda idan ana maganar rayuwa, to kaga abu ne wanda ka buƙata dole a ɗauki mataki na gaggawa.
domin kwantar mata da hankali.
Shi yasa matsalar na zo mana cikin lokacin ta zo mana, muna gama sauraron ta da dibin yadda ya kamata, nan take muka ga ba abin da ya kamata iyaka ya zama mu yi involving din su police domin a ɗauki necessary action, wato matakin da ya kamata na gaba, ba don kai ba don gudun kada ya zama misali wata matsala ta biyo baya akan, saboda irin yadda ita ta ji hankalinta ba ta nutsuwa da kuma tunaninta ya gushe da gare ta, ba ta da kwanciyar hankali, kuma komai zai iya faruwa. To shi sa muka ɗauki mataki irin wannan na gaggawa kamar yadda muka saba.
To masha Allah, mai girma sakatare, mai son ya kawo koken shi a nan ko kuma shawarwari da sauransu, a ina zai same ku?
Ofishinmu na nan Kambar Plaza, kusa ga Yar Dole, a daidai hanya gidan gwamnati da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, a ofis na 25, 26, 27, a 28 da ke nan garin Gusau, ko kuma ya tuntuɓe mu ta waya kamar haka: 08131963457.
Mun gode.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na Yar Dole a kan Bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji.